Da ludu da gunki da lesbian duka Iblis ya fara creating nashi a wani gari wanda ake kira Magora. Turawa suna kiran shi Magora. Kun gane ko? To wannan Magora ɗin yana ƙasan Jordan, amma yanzu sitin ɗin an ɗan matsar da shi, an yi sabon gari. Kamar yadda Misira akwai Misirar Kadim, tsohuwar Misira. Yanzu inda rikicin Fir'auna da filin da aka yi gasa da Fir'auna da Annabi Musa, duka filin yanzu an matsa ana sabon Misira ne saboda tsohuwar ƙasa ce. Kun gane? Haka yanzu inda 50 by square meter, wato haka 50 by square meter, haka 50 by square meter, haka 50 by square meter, ai wurin ne Jibril ya sa fiffiken sai ya daga. A bincike na zamani, wato mai kusurwa kilomita a ce 50 by square meter, ai kuna ganewa. To kamar haka ne Jibril ya zo ya saka fiffiken shi, da ya soka fiffiken shi a ƙasa sai ya ɗaga fiffiken, sai ya ɗaga ƙasan da ya tashi da su. To shine ai annabi Allah yake ce ma shi annabi Lut ɗin, in ka fita wannan 50 by square meter kafin ya gama wucewa, to ko da ka ji shelin gigigigi.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك.
Suka ce ya Lutu, wato mu jakadun Ubangijinka ne.
لن يصلوا إليك.
Ko da ka ji wani abu kare tayar maka da hankali.
فأسر بأهلك بقطع من الليل.
Ka fita ka yi sammako ko kuma ka fita da kai da yanki waɗansu jama'a bikita in mina laili, wato yanki na dare.
ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك.
Kar ka juya baya in ka ji, ko da ka ji wani abu kar ka juya baya lokacin da ka fita kana tafiyan nan, kar ka juya baya.
إلا امرأتك.
Sai dai matanka.
إنه مصيبها ما أصابهم.
Masifan da ya samu mutanen da suke ludu, suke lesbian, suke wato kwana da maza ta dubura, masifan da ya same su wato zai safi matanka.
إن موعدهم الصبح.
Sai ya tambaye su yaushe ne za a hallakar da su? Haba dan Allah, ni da yanzu za ku hallakar da su. Sai suka ce da asuba ne. Sai ya ce me?
إن موعدهم الصبح.
Suka ya ce wato wa'adin lokacin wato shine da asuba.
أليس الصبح بقريب؟
Wato sai ya ga shi asuba ya mishi nisa, sai suka ce mishi alaisa subu bi qarib, wato asuba ba kusa ba ne? Ai asuba kusa ne. To wannan inda aka yi shelling din 50 ba su ƙwaya mita ne. To kasan yanzu a Jordan an dan matsa, in ka je yawo tourism zaka ga wajen da aka hallakar din yana nan, babu city a wurin. Ina fata an gane. To wannan ƙasashen da duk inda aka yi wannan na Madina Tabukan, in ka tafi yanzu kana so ka kashe kwarkwatan ido, shi dai manzon Allah ya ce duk wurin da ka je in aka hallakar da mutane, idan ba kai kana karanta history ba ne, ka ɗauki abubuwan da za ka ɗauka saboda kawa ma jami'a, ba amfanin ka je ka yi hoto ka zauna a wurin. In ka zo ka yi sauri ka bar wurin. Don da manzon Allah yana wucewa da sahabbai, sahabbai suna neman wani ruwa, sai manzon Allah ya ce musu a'a, in kuna son ruwa ai da gara kun ɗan zo nan, ku zo ga ainihin rijiyar Salihu, ku nemi ruwa ku sha a wajen, ba wannan za ku je kuna nema ba. Sa'an nan akwai mutane guda tara, Ƙur'ani ya yi maganansu. To wannan mutane guda taran an yi alama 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 alaman kogon guda tara. Waɗansu gaggagaggan shaidanu ne na mutanen Annabi Salihu, gaggagaggan shaidanu ne suna nan a wurin. Saboda ba tarihi nake ba, da na yi rubutu na gaya muku waɗansu abubuwa da yake nan, in masu zuwa tourism in sun je za su ga waɗansu abubuwa a wurin. To main point ɗina, abin da nake so na faɗa in cire a cikin wannan haƙuri da aka ba wa manzan Allah cewa an saukar maka da Ƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadari. Lailatul Qadari nan ya fi wata 1000, amma mutane alheri da yake cikin Alƙur'ani, in zuciyanki yana ɓace, kina baƙin ciki, saurayinki ya ɓata miki rai, ko kuma a'a mai gidanki zai ƙara aure, zuciyanki ya ɓaci saboda baƙin kishi, ko kuma a'a mai gidanki ne kin zo kina zuwa kin fita anguwa kina dawa sai kika tare shi yana ma kishiyanki sigina. Kaza akwai matan da wallahi ta tare mai gidanta yana ma kishiyarta sigina, to sai an yi bala'i.